Duk inda ka ga mai girma gwamna ya je ya yanka, ba irin yankan da Audu Ganduje ya je ba ne ba. Duk inda ka ga an je an yanka, yanka ne ake wanda talaka zai amfana, wanda zai kawo ci gaban jihar Kano, ba irin yankan da Audu Ganduje ya kunkurin yake wa jihar Kano yankan kunkurin bala ba. Da minti ɗaya Kwankwasiya ba ma tsoron Sanata Barau Jibrin Maliya. Kwankwasiya ta fi ƙarfinsa. Za ka ga an ebo mutane, yanzu ma ana ɗinka mutane riguna na askarawa, sai a ce 'yan Kwankwasiya ne. Gaba ɗaya ya ajiye aikin sanatan, ya dawo aikin karɓar wannan a wanki gara. Muna gaya wannan mutumin, billahi lazi Kwankwasiya ikon Allah ce.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Matsakaitin datti da me ake tafi?
To, muna jinjina mai girma zababben gwamnan jihar Kano da shi da mataimakinsa Kwamarat Aminu Abdulsalam. Hakika mai girma gwamnan jihar Kano, ka cika Kano ita take bin ka bashi yanzu, ba kai kake bin ta bashi ba. Muhimman ayyuka da kake kaiwa ba dare ba rana, an yi aiki a Kano ta Kudu, an yi aiki a Kano ta Arewa, an shigo santarar ana wadata su da aiki. Mai girma gwamna, dole mu yaba ma, mu jinjina ma wannan aikace-aikace da ake wa jihar Kano. Jihar Kano ta dawo, ta fara dawowa cikin hayyacinta. A da jihar Kano ta haɗu da 'yan sari, ta waɗa hannun 'yan sari su ne mata yankan kunkurin bala. Yanzu jihar Kano ta kimanta, ta fito, ta fara daidaituwa, ta fara tsere cewa ragowar jihohin arewacin Najeriya. Mai girma gwamna, wannan fitar da jihar Kano kima da kai, dole mu yaba ma, mu jinjina. A nan muke ƙara jinjina mai girma zababben gwamnan jihar Kano bisa ɗora ƙwarya da kai a gurbinta a wannan ministry ta ƙasa da safiyo, wato kwamishina Abdul Garko. Wannan kwamishina ya ciri tuta, ya cancanta dama a wannan kujera. Irin wannan kujera ta daɗe tana buƙatar irin wannan kwamishina na ƙasa da safiyo. Kwamishina ne wanda fuloti ko gona ko kuɗi baya gabansa. Duk irin wannan abubuwan da za su rinjaye mutum har ka karkata kai aikin rashin gaskiya, to wannan kwamishina duk irin wannan almundanan ba ta gabansa. Ya shigo don ya kare kima da daraja ta jihar Kano, ya shigo don ya kare kima da daraja ta ƙasa da safiyo. Hakika wannan gida na ƙasa da safiyo kun samu gogaggen ma'aikaci. Ma'aikaci ne wanda in fayil ya kai 500 ya shigo ofis ɗinsa, sai ya gama da wannan fayil ɗin. Ta kai ta kawo, in ma ka shiga ministry ɗin nan baya nan, security za su ce ma ka jira shi, nan da minti 10 yanzu zai zo. Wannan kwamishina, irin shaidar da wannan ma'aikata ta ma, irin shaidar da waɗannan dillalai na wannan ma'aikata da suka yi ma, dole mu yaba ma, mu jinjina ma.
Wai amma babba, baka jin maganar da mutanen suke cewa na cewa kun yi magana a baya cewa ana daddatsa Kano, ana wasu abubuwa, kuma ana jiyo wasu raɗe-raɗi da kunji-kunji, a ce can, a ce nan, a je nan, har yanzu dai ba a kai ga tabbatar da abubuwa ba da kuma cewa ba haka ba ne ba.
Ai mu ci gaba muka kawo wa jihar Kano, ba koma baya ba. Duk inda ka ga mai girma gwamna ya je ya yanka, ba irin yankan da Audu Ganduje ya je ba ne ba. Duk inda ka ga an je an yanka, yanka ne ake wanda talaka zai amfana, wanda zai kawo ci gaban jihar Kano, ba irin yankan da Audu Ganduje ya kunkurin yake wa jihar Kano yankan kunkurin bala ba. Wannan mai girma kwamishina na ƙasa da safiyo, a nan nake ƙara mika godiya, duk da al'ummar Dawakin Kudu da al'ummar Tofa sun ce mu yaba ma, mu jinjina ma bisa biyan su diya da aka fara yi. A da a gwamnatin baya ta kasance in aka karɓi gonarka ko filinka, za a biya ka diya, in ya kai miliyan 1 za a ɗau ₦50,000 a baka. Amma yanzu ana biyan mutane diya da kadarori da fulotai masu daraja, masu tsada. Muna yabawa wannan kwamishina. Waɗannan mutane da Dawakin Kudu da Tofa sun ce mu jinjina ma, mu yaba ma. Hakika Land and Survey ta haifi ɗa mai ido. Hakika wannan ma'aikata yanzu ta fara dawowa hayyacinta, yanzu ta fara shigowa cikin nutsuwa. Muna ƙara jinjina wannan kwamishina na ƙasa da safiyo. Kuma mun ji wani kiraye-kiraye da wannan kwamishina yake, wannan gine-gine da ake a kan ruwa. Mai girma kwamishina, ka taɓo inda talakan jihar Kano yake mai ciwo. Wannan gine-gine da ake akan ruwa, sai ka je ka ga an yi gini na sarrai na son zuciya. Mai girma kwamishina, mu a matsayinmu na dattawan arewa muna roƙon wannan gine-gine da aka yi shi, duk ginin da aka yi shi ba bisa ka'ida ba, mai girma kwamishina, hau ka ture shi. Jihar Kano ka zo yi wa aiki, jihar Kano ka zo kwato wa kimata da darajarta. In ka duba magudanan ruwa, za ka ga in aka yi ruwa, musamman in ka bi hanyar Ɗorayi, hanyar ina ne, za ga yacce gidajen mutane suke ambaliya, suke nutso a cikin ruwa. Hakika mai girma kwamishina, waɗannan mutane na waɗannan yankuna da wannan abu ya shafa sun yi marhaba, sun ji daɗi da furta wannan furucin da aka yi na cewa duk gurin da yake an yi gini na san rai na son zuciya, An zo an gine mu gudanar ruwa. Mai girma kwamishina, wayannan mutane suna roƙon don girman Allah a zo a gaggauta yin aikin nan saboda ruwa yana cin musu.
Ina saƙon babba na ƙarshe?
To, a nan muke jan kunnen 'yan gaza gani masu bin Sanata Barau. Wannan sanatan, muna gaya muku, rijiyar ƙare kukan ce. Sanata ne wanda in ka faɗa rijiya ce gaba dubu, baya kawo jihar Kano ci gaba, ba wani abu.
Cewa ake fa a yanzu haka a Najeriya yana ɗaya daga cikin sanatocin da suka fi kowane sanata aiki.
Yana ɗaya daga cikin sanatocin da suke kuma yi da arewacin Najeriya baya. Wannan sanata, in ka duba ka ga aikin nasa ma da yake yi, aiki 100 ne a rediyo, aiki ɗaya a zahirance. Yanzu ya koma, ina ƙara ba wannan sanata shawara, Kwankwasiya ita ikon Allah ce. Audu Ganduje ya zo ya karɓi mutane a Kwankwasiya, Kwankwasiya ƙara gaba take. Nasiru Gawuna ya zo an mai wannan a wanki gara, shi ma yanzu zaka ga sai a ebo mutane da Kaneja, a ebo mutane mutanen Jos, sai a zo a ba su huluna a ce 'yan Kwankwasiya Zaka gan shi ya daidai da minti daidai da minti 1.
ne. Ce tsoro. kun fara ganin ya fara ya fara ɗiban muku
Kwankwasiya ba ma tsoron Sanata Barau Jibrin Maliya. Kwankwasiya ta fi ƙarfinsa. Zaka ga an ebo mutane, yanzu ma ana ɗinka mutane riguna na askarawa, sai a ce 'yan Kwankwasiya ne. Gaba ɗaya ya ajiye aikin sanatan, ya dawo aikin karɓar wannan a wanki gara. Muna gaya wannan mutumin, billahi lazi, Kwankwasiya ikon Allah ce, kullun haɓaka take, kullun cika take. A nan nake kiraye kiraye ga 'yan takarkarin ciyamu, duk ɗan takarar da ya san rago ne, ba zai iya kare mutunci da kima na Kwankwasiya ba, muna roƙon kar ka fito takara, barantana ka bamu wahala. Kan mai girma Madugu ya screening, mu matsakaitan dattawan arewa sai mun fara yin screening ɗinka tukun Madugu zai screening. Muna ƙara jinjina Injiniya Sagir Ibrahim Ƙoƙi, ɗan majalisar birni. Hakika ka birni ta fito cikin kima, cikin daraja. Hakika birni bata taɓa ɗan majalisar tarayya irin Injiniya Sagir Ibrahim Ƙoƙi ba. Lungu da saƙo, lungu kalkal yake. Wannan Injiniya Sagir Ibrahim Ƙoƙi yana koyi da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yana koyi da Abba Kabir Yusuf, yana koyi da Deputy Gwamna. Hakika in yi shekara 8 a ƙaramar hukumar birni, to birni za ta zama tamkar Dubai.